Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata 6. Babi na 11. Kallon ta ya ce, gaskiya Mom, ni gyaran da aka yi bai min ba. Kin san ba ɗaki ɗaya za mu zauna da ita ba gaskiya. Yau dama ai ɗakin ta daban na gefen naka ko? Ok Mom. Yauwa my son, abin da nake so da kai, ka ga yau saura kwana 12 auren nan. Kuma da an yi sa da kwana 2 za a yi bikin buɗe kamfaninka. Cikin ƙosawa ya ce i. Ta ce yauwa, to kada ka yadda in yarinyar nan ta zo wani abu ya shiga tsakaninku da ita. Ma'ana kada ka kusance ta. Ɓata fuska ya haɗu da cewa haba Mom, Allah ya kiyaye na yi. Sai kuma ya shiru cike da jin kunya yana sosa kai. Murmushi Mom ta yi saboda ta san duk miskilancinsa akwai kunya. Canzawa topic ɗin ya da cewa yauwa Momi, kin sanar da su Uncle Siraj kuwa da Hajji ne? Mahaifiyar Momi. Haɗa rai ta yi haɗe da cewa a'a, saboda ka san a cikin sirri za a yi auren ko? Amma su Mom ai bai dace a ce ba su sani ba, tunda shaƙiƙanki ne kuma. Rufe min baki, na ce ba za su ji ba. Shiru Abdullahi ya yi yana tunanin kan Mom ɗaya kuwa. Muryar ta ta katse masa tunani gun cewa, a da na ce ba za a yi lefe ba, to sai na yi tunanin hakan zai sa a gane ko ba ka son ta. To yanzu na karɓi kuɗi gun abbanka. An mata set shida na turoli, babu laifi an saka kaya masu tsada kala 40 ne. An ɗinka 20 sai dogayen riguna sun ishe ta sakawa har ku rabu. Gobe ne ma zan ba wa Hajiya Ikilima da Harira su kai musu da 50,000 ta yi ƙunshi. Cikin ƙosawa ya ce hakan ya yi haɗe da tashi ya ce Mom, sai na dawo. A dawo lafiya my son. Ya ce amin haɗe da ficewa. Riyanatu zaune a falonsu tana kallo, tunani take na wannan aure. Ga shi ita rabonta da Abdullahi tun ranar da suka je gurin Arabian Night ta masa rashin kunya. Ƙila bai manta ba ya riƙe abun in ta zo gidansu ya hukunta ta. Yauwa Riyanatu, na ce ba, gaskiya in kin yi aure zan ce wa baffanki ya maido min Bilkisu, saboda babu daɗi zama ni kaɗai gaskiya. Murmushi ta yi haɗe da cewa haka ne Umma. Zama ta yi haɗe da cewa gaskiya babu abin da zan ce wa yaron nan sai Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Don Allah ki masa biyayya Riyanatu, kina gani ya siya mana, ya zuba mana komai na buƙata har da su kayan abinci da firij. Ga shi ina yin sana'a, komai yi muke yi, ba mu neman taimakon kowa sai na Allah. Murmushi Riyanatu ta yi haɗe da cewa haka ne Umma. Kuma kin ga ya ce a gidansu za mu zauna kafin ya gama namu. Kuma bai buƙatar a kai ni da komai sai kayan sawa. Umma ta ce eh, haka Alhaji Bukar ya faɗa wa dangin babanki. Yau dai saura kwana 13, Allah ya sa alkhairi ya kai mu lokacin, amin. Amma wai lafiya na ga ko sau ɗaya baya zuwa fira gunki? Cikin dakiya haɗe da lalubo abin da za ta faɗa ta ce, lafiya lau Umma, ya yi tafiya ne, ga shi babu waya guna balle na kira sa. Amma ya ce in ya dawo zai siya min waya. Allah ya maido sa lafiya, ta ce amin. Bayan kwana 10, Abdallah na fat ɗinsa a gefen inda yake motsa jiki. Hafiz ya shigo kamar an jeho sa ya yi wurin shi. Kallonsa Abdallah ya haɗe da cewa my man, lafiya dai ko? Na kamar baka da lafiya ko kuwa angwancin ne ya zo da haka? Ajiyar zuciya Hafiz ya haɗe da cewa ina fa lafiya. Firdaus tun da aka kamun ita sam ta ƙi yarda da ni. Dariya ya fara har da riƙe ciki saboda dariya, ba kuma ƙaramin kyau ta yi masa ba. Yayin da Hafiz ya ƙuli iya ƙuluwa da iskancin Abdallah. Abdallah sai da ya tsaida dariyarsa tukun ya ce haba mazaje, ya kake haka? Yau baby my Fido sai Firdausi a tsaye? Ina soyayyar da su babu ɗaga ƙafa? Ka zauna tausayinta ko me yasa ka kasa biyan buƙatarka? Ga ka da fitina. Ai ni na zata an riga da an wuce wurin. Da Allah dakata, ba dariya na zo ka min ba, za ka wani tasa ni a gaba kana yi har da riƙe ciki. Ka bani shawara ya zan yi please. Taɓa baki Abdallah ya haɗu da cewa abin da za ka yi ya wuce ka yi mata ta ƙarfi ko ka sa mata ƙwayoyi a drink feeling ya taso mata. Girgiza kai Hafiz ya haɗe da cewa duka ba zan iya ko ɗaya ba. Tsaki Abdallah ya ja haɗe da cewa to shi kenan, ka kashe kanka saboda son mace da tausayinta. Hafiz ya ce dole ka ce haka tunda baka faɗa tarkon so ba. Ya tsina fuska ya haɗe da cewa ba na fatan na faɗa kuwa. Ga shawara ta ƙarshe in za ka iya. Zan iya mana. Ka je ka yi mata barazanar ƙara aure, za ta yarda da kai in har tana son ka. Amma kuma amma what? In ba za ka iya ba kai ka sani. Shiru Hafiz ya yi can ya ce to bara na gwada mu gani. To wai me yasa ma ba ta yarda da kai ko maitar taka ce ta fito fili? Cikin jin haushi Hafiz ya ce rufe min ƙofa fa take yi. Tsaki Abdallah ya ja haɗe da cewa sai ka ce ba namiji ba. Wallahi in ni ne ta ƙarfin tsiya zan mata tunda na biya sadakinta. Murmushi Hafiz ya haɗe da cewa to shi kenan.
Sai ka bari in Riyan ta zama mallakar ka ka yi hakan. Allah ya kiyaye. Ai ka san auren da za mu yi ko? In ma ka yi wannan tunanin to ka bari, saboda na fi ƙarfin hakan. Girgiza kai Hafiz ya haɗe da cewa ai saura kwana 3, duk da ka ce ba za a yi komai ba na faɗa wa manyan abokanmu. Kai ka sani, yanzu ka je gun matar Allah ya ba da sa'a. Ka yi ƙoƙari ka sama mana baby, cewar Abdullahi yana dariya. Tsaki Hafiz ya haɗe da cewa zan rama, sannan ya fice. Hafiz ne tsaye ƙofar gidan su Riyan yana jiran zuwanta, kasancewar ya tura a kira ta. Kwalin waya ne a hannunsa da ya siya mata da layi da komai. Aƙalla kuɗin wayar sun kai 50,000. Ya yi saving ɗin contact na Abdallah a ciki. Tunani yake a zuciyarsa saboda yana so ya nuna wa Riyan Abdullahi ne ya siya mata wayar, shin za ta karɓa ko kuwa? Salamu alaikum, sallamar Riyan ta katse masa tunani. Cikin sakin fuska haɗe da mamakin ganinsa ta ce, A yaya Hafiz, kai ne a gidanmu? Murmushi ya haɗe da cewa ai kuwa ba dole na na zo ba, saboda mijinki ya matsa min na kawo miki wannan. Kin san in yana jin sarautar tasa sai a hankali, ya faɗa yana miƙa mata kwalin wayar. Hararar wayar ta yi haɗe da cewa gaskiya ka mayar masa da abinsa. Haba Riyan, hakan bai kamata ba. Kin san babu kyau a yi maka kyauta ka mayar. Sai shaiɗan ke hakan, sai ka ce ba kya zuwa Islamiyya. Cewar Hafiz fuskarsa na nuna bai ji daɗi ba. Karɓa ta yi saboda ganin bai ji daɗi ba. A hankali ta ce shi kenan na gode, amma wa ya nuna maka gidan? Murmushi Hafiz ya haɗe da cewa Ya'u direba ne. To na gode sosai, a gaida min da amarya. Insha Allah za ta ji. Yauwa ya ce ki kira sa, namba ɗinsa na ciki. Yatsuna fuska ta yi haɗe da cewa yo meye kuma abin na kira sa? Ya min me? Haba Riyan, ni fa ba na son kina haka. Ki sani duk aure aure ne, babu wani batun ki ce ai auren yarjejeniya, saboda Musulunci bai yarda da shi ba. Saboda haka in an yi auren nan ki zauna da abokina da zuciya ɗaya. Ajiyar zuciya ta yi cike da gamsuwa ta ce to na gode sosai. Sannan suka yi sallama ta yi cikin gida da kwalin wayar a hannunta. Umma da ke zaune kan kujera tana dama wani abu a cikin kofi. Gefe ga gwangwanin madara Peak Milk. Ta dubi Riyan ta ce kin dawo ne? I Umma. Kin ga Abdallah ne ya bani ya ce a gaida ki, wai kunya yake ji ba zai shigo ba. Ta yi ƙarya. Murmushi Umma ta yi haɗe da cewa to ba komai ina amsawa. Sannan ta karɓi wayar tana dubawa haɗe da yi wa Riyan fatan alkhairi. Ajiye wayar Umma ta yi haɗe da miƙa wa Riyan kwaf ɗin ta ce ungo maza shanye ki ban kofin. Babu musu ta karɓa ta shanye tana tanɗar baki saboda jin daɗin maganin. Bayan ta shanye ne Umma ta jawo wata kula haɗe da cewa Riyan maza ki cinye naman nan, amma ban da ƙashi, ɗazun Zuwaira ta kawo sa kina bacci. Turo baki ta haɗe da cewa don Allah Umma ki bar sa, wallahi babu daɗi sai ɗaci, gara ma mai daɗin nan ya fi wallahi. Hararta Umma ta yi haɗe da cewa maza ki cinye yanzu. Ba don ta so ba ta yi ta turawa tana mamakin me yasa ake ba ta waɗannan abubuwan. Abdallah ne zaune a falonsa fuskarsa a tamke sai tsaki da yake ta yawan ja. Saboda da ya tuna gobe za a ɗaura aurensa da wannan yarinyar bacin ba ita ce zaɓinsa ba. Wayarsa ta yi ringing ya duba ya ga baƙuwar namba. Tsaki ya ja haɗe da ƙin ɗagawa. Sake kira aka yi, a ƙule ya ɗaga babu ko sallama ya fara masifa kamar haka. Da Allah wane ne za ka takura min ne? Bacin ba ni da lokacin kowa iye? Cike da mamakin sa Riyan ta ce ni ce Riyan. Sannan kai ka ce na kira ka da ba zan kira ba. What, kina da hankali kuwa? Wane maƙaryacin ya faɗa miki hakan ne wai? Lalle kin waye tunda har kin fara riƙe China phone. Shi ne kika samu contact ɗina kika kira ni. Kina nuna min kin waye ko? To bara ki ji last warning, duk in kika sake kira na to za ki shiga matsala. Ya faɗa yana mugun sakin doguwar tsuki. Ya kashe wayar haɗe da dafa kansa. Haba mana AK, ina ta magana kana zuba masifa, lafiya dai ko? Cewar Hafiz da ya shigo yanzu. Kallonsa Abdallah ya yi up and down sannan ya ce daga gani ka shiga daga ciki saboda gashi ka canza. Look malam, ka amsa min tambaya ta ba wani zaurance za ka min ba. Taɓa baki Abdallah ya haɗe da cewa wannan yarinyar ce, saboda sokanci ta kira ni, ya faɗa masa abin da ta ce. Dariya ya yi ni ne nan na haɗa komai. Kana nufin kai ka ce na ce ta kira ni? Yes, cewar Hafiz yana ɗaga gira. A zabure Abdullahi ya miƙe haɗe da cewa, wallahi ka gama da ni, ka zubar min da aji. To ka ma yi gaggawar zuwa ka faɗa mata ƙarya kake, saboda kada ma ta ɗauka na damu da ita ne. Ni kuma ka san na fi ƙarfin hakan. AK kenan. Ba a san inda rana ke faɗuwa ba, ka bi a hankali.
Sannan ni ba wannan ya kawo ni ba, na zo ne in maka godiya, saboda brain ɗinka na ja, shawararka ta yi amfani, ni da My Fido mun jone. Sannan in sanar da kai cewa gobe bayan an gama ɗaura aurenka, na shirya wa abokanmu walima. Ka gama? Cewar Abdullahi cikin fushi. I wallahi na gama, bara na wuce My Fido na jira na, na je mu ci gaba daga inda muka tsaya. Cewar Hafiz cike da tsokana. Abdallah ya ja tsaki haɗe da barin falon. Girgiza kai Hafiz ya haɗe da ficewa. Riyanatu zaune da dare tana hawaye haɗe da kallon ɗakin da take a ciki, saboda daga yau ba za ta sake kwana ba sai tsawon wata 6. Wani gefen kuma tana jin baƙin ciki akan maganganun da Abdullahi ya faɗa mata ɗazun. Anya ba ta yi kuskuren amincewa da wannan auren ba? Ga shi babu wanda ya sani daga ita sai iyayen Abdullahi da shi. Ga Fatima na school balle ta sanar da ita su yi shawara. Allah dai ya kawo mata mafita. Za ta dage da addu'a. Kwanciya ta yi tana tunanin irin zaman da za ta yi da Abdullahi da Mom har barci ya gaba da ita. Masha Allah, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau aka ɗaura auren Abdullahi Kabir Girma da Riyanatu Umar Muhammad a masallacin da ke GRA Nasarawa. Yayin da ango bai je ba, ya rufe kansa a ɗaki ya ƙi fitowa. Shi kuwa Hafiz tamkar shi ne angon saboda yadda yake nan-nan da mutane. Bayan an tashi daga ɗaurin auren da ba a yi taro sosai ba, Hafiz ya je da abokansa gidansa aka yi walima, sannan aka watse. Hafiz ya nufi gidan su AK. Part ɗin Mom ya fara zuwa, kafin ya yi sallama ya ji Mom tana cewa, "To Hajiya Ikilima, haka za a yi goben da wuri za mu tafi mu yi sakko. Ai na faɗa miki dole a kamar mutum ko?" Da sauri Hafiz ya yi sallama haɗe da gaida su. Fuska a tamke Mom ta amsa a taƙaice. Cikin ladabi ya ce, "Mom, an ɗaura aure, Allah ya sa alkhairi." Ka ga dakata, ba amin ba wallahi. Je ka tunda mun gaisa, in kuma gun Abdullahi ka zo je ka sashinsa ka same sa. Hafiz bai ce komai ba ya fice. A zuciyarsa yana masa addu'ar shiriya. An kai ruwa rana tsakanin Abdullahi da Hafiz akan dole Abdullahi ya shirya, ya saka manyan kaya saboda shi ango ne. Sai da Hafiz ya nuna ya yi fushi sosai sannan ya saka. Wayyo Allah! Zan so in ga mai karatu ya ƙiyasta zuciyarsa yadda Abdullahi ya yi masifar kyau. Milk shadda ce a jikinsa ta sha aiki da brown zare, tare suka fito shi da Hafiz, sai dai fuskarsa a tamke take. Inda abokansa suke suka nufa. Ƙarfe 8:12 su Mama Zuwaira da dangin uban Rayyan sai wasu abokan arziki suka iso gidan Alhaji Kabir Girma da amarya Riyan da ke kuka tana a lulluɓe, yayin da wasu ke ta guɗa. Directly part ɗin Mom su Mama Zuwaira suka nufa da Riyan saboda a kai ta amana. Sallama suka yi. Kafin su shiga ciki Mom da Hajiya Ikilima da ke hakimce kan kujerar center table na gabansu ɗauke da kayan motsa baki. Cikin ƙaƙaro murmushi suka amsa sallamar. Mom ta miƙe ta kamo hannun Riyanatu. Mom ta miƙe ta kamo hannun Riyan da ke lulluɓe ta zaunar da ita kusa da ita. Cikin iya bariki Hajiya Ikilima ta musu maraba. Sannan suka gaisa haɗe da ba da amanar Riyan ga su Mom. Cikin dariyar yaƙe Mom ta ce, "Ba komai, ai 'yarmu ce kun ji, za mu kula da ita insha Allah." Riyan ta girgiza kai saboda ganin yadda Mom ke yi, a zuciyarta ta ce, "Lallai matar nan shu'umai ne na gaske." Cikin sakin fuska suka yi sallama da su Mom, wadda duk dangin uban Riyan na ta yabonta suna ta dace da surika da kuma gida aljannar duniya. Part ɗin Abdallah suka nufa da ita, kowa yana yaba kyan gidan haɗe da santinsa, yayin da Riyanatu gabanta ke faɗuwa. Bayan sun ƙara mata nasiha su Mama Zuwaira da gwaggwanninta da suka zo daga ƙauye suka yi sallama suka bar Riyan na kukan rabuwa da ummanta da kuma tausayin kanta. Tsaye take ta jingina da motar ta parking space na gidan su Abdullahi. Hawaye ne masu zafi ke zuba a kumatunta. Har cikin ranta ta san tana masifar son Abdallah da kishinsa. Sai dai da ta tuna irin wulaƙanci da cin fuskar da ya yi mata, sai ta ji wani irin baƙin ciki a rayuwarta. Rabonta da gidan tun ranar da Abdullahi ya mare ta sai yau. Ga shi jiya da ta yi firar mominta da Mom suna yi ta tsaya mata a rai. Shin ta sanar da Abdullahi ko kuwa? To yanzu in har ta sanar da shi ta tabbatar marar zuciya kenan, kamar yadda ya ce. Wai tsayuwar me kike kin yi shiru, mu je da Allah lokaci na tafiya dare ya yi. Cewar Hajiya Ikilima tana shigewa cikin motar. Ajiyar zuciya Zinat ta yi haɗe da shiga ciki ta tada motar. Zuciyarta babu daɗi, don ji take a zuciyarta Abdullahi na son Riyanatu. Iska na wahal da mai kayan kara wallahi. Gwara ma kin haƙura da shegen yaron nan, shi zai fi miki sauƙi. Saboda ko a da abin da ya sa nake so ki aure sa shi ne dukiyarsa da kuma mu ma mu yi suna. To kuma a yanzu babu wannan, na canza shawara.
Amma fa har da ni a masu cin dukiyarsa. Sannan yaron nan ya wulaƙanta ki a gaban bainar jama'a, kuma ni ma ba ya son taron mu da uwarsa, kin ga kuwa dole na ɗauki mataki a kansa. Bayan na gama sannan mu gaya masa magana. A hankali Zinat ta ce, "Wallahi Mom, na rasa mai yasa son sa ya ƙi fita daga raina." Tsaki Hajiya Ikilima ta ja haɗe da cewa, "Ai sai ki yi ta yi ke in har kin san ciwon kanki kya ce kina son sa duk tozarcin da ya miki." "Amma Mom." "Ki rufe man baki," ta faɗa cikin tsawa. Tsit Zinat ta yi ba ta sake magana ba har suka iso gida. Ɓangaren Abdullahi kuwa gurin ƙarfe 9:23 ya nufi part ɗinsa. Fuskar nan tasa a tamke. Abu biyu ke ci masa rai. Na farko wannan aure da yake ma kallon na dole da kuma ma kalmar da Riyanatun ta faɗa masa. Wai daga shi har Zinat bata yafe masa ba. Shi ya sa ya zo yanzu ya yi mata abin da za ta ce bata yafe ɗin ba da hujja. Straight bedroom ɗin Riyan ya nufa. Babu sallama ya murɗe ƙofar ya shiga. Riyan da ke zaune a tsakiyar gadonta fuskar ta duƙe tana hawaye ta ji an shigo. Ƙamshin turarensa ya sa ta gane shi ne. Wani irin faɗuwa gabanta ya bata ko ɗago ba. Ta jira jin da me ya zo ne. "Ke," ya faɗa cikin kakkausar murya. "Tashi ki haɗa min ruwan wanka, in na fito akwai kaya a jiƙe a toilet ki wanke min. Sannan ki shirya min kayan gugar da aka kawo min a wardrobe." Ya faɗa cikin tsawa haɗe da cewa, "Ko ba kya ji ne?" Wani irin baƙin ciki haɗe da ƙunar rai Riyanatu ta ji a zuciyarta, saboda ganin yadda Abdullahi ke juya ta tamkar wata baiwarsa. A hankali ta ɗago kanta ta gansa ya kafe ta da sexy eyes nasa, yana hararta. Saurin janye idanuwanta ta yi haɗe da cewa, "Gaskiya haƙuri dare ya yi sannan kuma daga zuwa na." "Rufe min bakinki, kin isa ina magana kina yi?" "Ok, kina nufin ba za ki yi ba? To bara ki ji, bauta kika zo ki yi min kafin adadin kwanakin su ƙare a gidan nan. Ko kin manta kin ce ba ki yafe min ba? To yanzu zan fara miki abin da na ga dama, sai ki ce ba ki yafe ba da hujja. Za ki tashi ko kuwa, stupid? Ko an faɗa miki dama zama aka auro ki ki ne? To in kin ma yi tunanin hakan ki yi saurin canzawa. Za ki tashi ko kuwa?" Hawaye masu zafi na ta zuba a baby face nata ta fice, yayin da Abdullahi ya raka ta da harara. Bayan ta haɗa masa ruwan wankan sannan ta fito ta fara shirya masa kayan a wardrobe. Sai share hawaye take tana tunanin ummanta. Ana hakan Abdullahi ya shigo ya matso dab da ita. Tuni jikinta ya kama rawa. Tsaki ya ja haɗe da duƙawa ya ɗauki jallabiya ya nufi toilet. Bayan minti 25 Riyan ta gama shirya kayan, sai haki da nishi take saboda kayan na da yawa. Bedroom ɗinta ta koma domin ta jira ya fito ya shirya sai ta koma. Wayarta ta jawo ta fara game. Wani gefen zuciyarta na tunanin gida da kuma rayuwar da za ta yi a wannan gidan. Ta kai kusan minti 20 tukun ta ji wani mahaukacin knocking. Girgiza kai ta yi haɗe da tashi ta buɗe. Wani sanyayyen ƙamshi ya daki hancinta. Ta lumshe ido a tsawace ya ce, "Ke, daga yau na sake faɗa miki magana ko baki umarni kika bari na koma maimaita miki zan nuna miki colour ɗina, stupid." Kallonsa ta yi cikin saƙon 6. Sanye yake da fara ƙar ɗin jallabiya da ta yi bala'in karɓarsa ya yi kyau. Ita kanta Riyan ta ce masha Allah. Tsaki ya ja a karo na biyu sannan ya juya ta bi bayansa zuciyarta babu daɗi, saboda irin wulaƙancin da Abdullahi ke mata. Yana shiga gefen gado ya zauna haɗe da fara duba laptop. Riyan da ta shigo ta ajiye wayar ta gefen bed ta shiga toilet. A jiƙe cikin bucket ta samu kayan. Fararen vest ne da jallabiya kusan kala huɗu a jiƙe. Zuciyarta na zafi tana kuka tana wankin saboda wannan ne karon farko da ta wanke kayan namiji a rayuwarta. Dubawa ta yi ta ga babu boxers a ciki. Ta kuma yi alƙawarin in har akwai ba za ta wanke su ba ko zai kashe ta wallahi. Ta ɗau lokaci kafin ta gama ta shanya su a toilet ɗin. Abdullahi ko ya jima yana ta aikinsa can wayar Riyan ta fara ringing. Babu ƙaƙƙautawa. Tun bai kula ba har ya fara tsaki saboda ƙarar na damunsa. Kallon agogon da ke jikin bango ya ga ƙarfe 10:30 da minti 4. Tsaki ya ja haɗe da cewa, meye abin kiran amarya a irin wannan time ɗin, in bacin son jin gulma? Miƙewa ya da nufin kashe wayar. Wani kiran ya kuma shigowa ya dubi fuskar wayar ya ga an saka 'yar sit. Yatsina fuska ya haɗe da cewa, gaskiya yarinyar nan muguwar 'yar ƙauye ce. To in ba rashin class ba meye na saka wani 'yar sit? Ɗaukar wayar ya shiga contact. By surprise ya ga ta yi saving number ɗinsa da Mr. Arrogant. A daidai nan Riyan ta fito daga toilet idanuwanta sun yi jajir saboda kuka. Wani mugun faɗuwa gabanta ya yi saboda ganin wayarta a hannunsa. Tunani take Allah ya sa bai ga. "Ke zo nan." Da sauri ta dube sa ta ga fuskar sa murtuk babu alamun wasa a cikinta. "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi mistake ne."
Na ce kin min wani abu ne? Tambayar ki zan yi kawai, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Wanne suna kika yi saving number ɗina da shi? Dama, shut up, lallai Riyan kin gama raina ni ko? Amma babu damuwa. Sai dai kin jahilci Abdullahi kuma har yanzu baki san ko waye Abdullahi ba. Sannan za ki ci gaba da ganina a yadda kika ɗauke ni. And last na yi seizing wannan China phone ɗin naki. Turo baki ta haɗe da cewa, to dama kai ka siya min kuma ba ni na ce a bani ba. Dariya ya haɗe da kallon ta up and down, yayin da ita kuma ta shagala da kallonsa, saboda ganin yadda ya mugun yin kyau. Ni Abdullahi na fi ƙarfin hakan in ma faɗa miki. Wanda ya baki shi ya siya miki wayar. Sannan zan miki hukunci saboda na ga kin raina ni. And last, ki gyara min gadona sannan ki haɗa min kofi. In na yi bacci kya iya tafiya ki kwanta. Da ƙarfe 7 ta yi na same ki a falona. Cike da mamaki Riyan ke dubansa. Kafin ta ce, ni ban iya haɗa kofi ba, sannan ba zan iya tsayawa ba har ka yi barci a irin wannan lokacin saboda shaiɗan. What? Me kike nufi da hakan? Turo baki ta haɗe da cewa, ka gane mana. Taɓa baki ya haɗe da cewa, in har kika sake turo min ƙazamin bakinki da yake warin kuka da daddawa, zan baki mamaki. Ke yanzu da kike cewa shaiɗan yo ke har kin kai mace, dube ki ƙwaila da ke. Ya ja tsaki haɗe da cewa, ki je ki yi abin da na ce, ba na son surutu. Bata kula sa ba ta fara gyaran bed ɗin wanda babu abin da ya yi kawai mugunta ne. Ga hawaye na ta zuba a kumatunta gwanin ban tausayi. Bayan ta idar ta zauna ƙasa kan kafet ta ci gaba da kuka. Ɗagowa ya yi saboda jin wayarsa na ringing, ya duba ya ga Hafiz ne. Tsaki ya ja haɗe da cewa, ke ɗauko wancan basket ɗin na faɗa miki yadda za ki yi. Mamaki Riyan ke yi, wato ya ma iya haɗawa, saboda ya wahal da ita zai ce ta haɗa. Babu musu ta ɗauko, yana jan ajinsa da shan ƙamshinsa har ya gama faɗa mata. Bayan ta haɗa ta kai gabansa ta ajiye. Ta juya ta nufi ƙofar fita. Bai ce komai ba ya ƙyale ta. Ko da ta koma ɗakin wanka ta yi haɗe da alwala ta yi nafila. Ta daɗe tana addu'a a kan Allah ya ba ta ikon haƙuri da juriya da Abdullahi da Mom. Tukun ta kwanta tana tunane-tunane har barci ya gaba da ita. Washegari tun da wuri Riyanatu ta yi wanka da sallah ta nufi falon Abdullahi ta fara gyara falon. Abdullahi na shigowa ya same ta tana aikin. Dawowarsa kenan daga masallaci saboda yau ya tsaya ya yi karatun Alƙur'ani mai girma. Kallon ta ya da sauri ya duƙa haɗe da cewa, ina kwana. A yatsune ya ce, lafiya. Jiya ta ba shi tausayi saboda ganin tun kafin 7 ɗin ta fara aikin, kuma ya lura idanuwanta sun kumbura. Wanka zan yi, faɗa tamkar baya son magana. Da sauri ta tashi ta shiga ciki ta bar sa a falon. Sai da ta wanke toilet ɗin tukun ta haɗa masa ruwan wanka. Kafin ta fito ta soma gyaran room ɗin. Tana ciki ya shigo ya nufi toilet, bayan ta ida ta fito masa da manyan kaya. Saboda ta fi ganin sun fi masa kyau duk da tana gudun kada ya dizga ta. Falon ta koma ta zauna. Shi kuwa Abdullahi bayan ya fito ya gama shafe-shafensa, ya duba kaya ya ga milk shadda 'yar ciki da malum-malum. Tsaki ya ja haɗe da cewa, wai me yasa Riyan kin raina ni ne? Daga shi sai vest da boxer ya murɗe ƙofar. Da sauri Riyanatu ta ɗago kanta suka haɗa ido da Abdullahi. Harara ya aiko mata da ita haɗe da cewa, za ki zo ki canza min wasu ko kuwa? A tsorace ta kau da kai saboda ganin irin shigar da ke jikinsa. Shi kanshi ya lura da hakan. Sai ya taɓa baki ya koma ciki. Bin su ta yi haɗe da cewa, don Allah ka yi haƙuri, ka saka su. An jima sai ka canza, yanzu kafin na canzo wasu lokaci ya tafi, ga shi Hajiya ta aiko kiranka. Da Allah na ji, za ki iya tafiya ko? Bata ce komai ba ta juya ta fice. Tana nan jiran fitowarsa ya yi breakfast ya fito ya yi masifar kyau. Sak ya fito a angonsa. Fuska ɗaure ya ce, ke da Allah zo nan ki ɗora min link na maɓallin tunda ke ce kika ja na saka su. Ya faɗa yana jan dogon tsuki. Girgiza kai ta yi haɗe da tashi. Jikinta na rawa saboda tsoron hannu zai taɓa jikinsa duk da ta san mijinta ne. Amma ai ba sa son juna kuma ba aure ne na dindindin ba. A hankali ta fara saka masa, duk da hannunta na kyarma. Shi kuwa hankalinsa na gun waya yana dubawa yana murmushi. Kawai ya ga hasken flash, da sauri ya ɗago suka yi ido huɗu da Hafiz. Murmushi Hafiz ya haɗe da yin sallama ya shigo yana cewa, ango, ango. Hararar da Abdullahi ya masa ya saka shi yin shiru. Malam, in ka san hoto ne ka mana wallahi ka ma yi saurin goge shi, ko na haɗa maka bam gurin Fido in ce kana da budurwa. Dariya Hafiz ya haɗe da cewa, to sai me in ka ce hakan? Ina kwana Yaya Hafiz? Cewar Riyan bayan ta ida gama aikinta. Lafiya lau amaryarmu, masha Allah kun yi kyau. Ke haɗa min tea da Allah. Bata ce komai ba ta haɗa masa sannan ta zauna ta jira.
Sai zolayar ta Hafiz ke yi bata kula su ba saboda ganin yadda Abdullahi ke hararta. Bayan ya gama breakfast suka fito da ita har da Hafiz domin su je su gaida Abba da Mom. Falon Abba suka shiga straight. Abdullahi ya fara sallama ya shiga. Sannan su Riyan da Hafiz suka mara masa baya. Zaune Abba yake yana duba jarida, yayin da tire babba a gabansa da alamar bai jima da yin breakfast ba. Bayan ya amsa sallamar ya ajiye jaridar ya ɗago kansa. A tare gaban Abba da na Riyan ya faɗi, da suka haɗa ido. Saurin duƙawa ta yi ta gaida shi cikin girmamawa. Shi ma Hafiz haka, yayin da gogon ya matsa jikin Abban yana shagwaɓa. Murmushi Abba ya yi haɗe da kallon Riyan ya ce, ‘'yata ki yi masa faɗa ya daina wannan shagwaɓar, bacin ya girma. Haba Abba, kada ka ja yarinya ta raina ni wallahi. Ya faɗa yana wurgo wa Riyan harara. Kawar da kanta ta yi haɗe da duƙar da kanta ƙasa. Hararsa Abba ya haɗe da cewa ba na son haka fa. Ka daina kana ji na? Cike da girmamawa ya ce, i Abba ka yi haƙuri. To masu saurare, bari mu dakata.